To masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri da muke kawo muku. Kuma insha Allah kafin mu je ga amsa kiran ku, insha Allah za mu je ga karanta sakonnin da aka aiko mana ta namban mu na WhatsApp. To da farko dai akwai Malam Anas Badukko da yake cewa, salamu alaikum, muna godiya ga Allah da ta'ala da ya fahimtar da mu iyalan gidan manzan tsira manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yake cewa wannan ni'ima ce da take mai yawa da Allah ta'ala ya zamto ya yi mana, ma'ana na fahimtar da mu da kuma sauran 'yan uwanmu. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya zamto ya fahimtar da sauran da su ba su fahimta ba. Wannan kenan daga shi wannan Malam Anas kenan. Sannan wannan yake cewa daga Ziladain, yake cewa Alwilaya muna biye da ku da shirye-shiryen ku kuma muna jin daɗi. Allah ta'ala ya saka kuma ya saka da alkhairi baki ɗaya. To insha Allah wannan kaɗan daga cikin abin nan ɗin. Sai kuma akwai wasu daga cikin malaman, shi ma ga wannan Malam Yusuf Muhammad, shi ma yake cewa muna godiya sosai ga Alwilaya, Allah ta'ala ya zamto ya saka da alkhairi baki ɗaya. Sai Malam Sagiru Shagari Usman yake cewa salamu alaikum Alwilaya TV, muna godiya da ire-iren gudunmuwan da kuke bayarwa, kuma muna godiya, Allah ta'ala ya zamto ya saka da alkhairi baki ɗaya. To sannan kuma akwai wannan shi ma da yake ma'ana Mujahida da ita ma ta ma'ana turo da saƙonta na godiyan dai duka dai. Na'am. To insha Allahu wannan kaɗan daga cikin abubuwan da aka aiko mana kenan. Sannan akwai Malam Usman Suleiman Tsafe, shi ma yake cewa muna yi muku godiya ga Allah, kuma muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba ku daman yin wannan shirye-shirye. Muna godiya gare ku, Allah ta'ala ya ƙara lafiya da nisan kwana, kuma muna godiya daga Malam Usman Suleiman Tsafe. To Malam Usman Suleiman muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah ga Malam Mukutar daga Zaria yana kan, Ibrahim Mukutar daga Zaria yana kan layi. Assalamu alaikum Malam Ibrahim Mukutar.
Wa alaikum salam. Malam Shafi'u, barka da ƙoƙari.
Barkanmu da warhaka.
Ya ƙoƙari da hikima, barka da ƙoƙari.
Alhamdulillah. Na'am.
Alhairi.
To bismillah.
Wannan bayani sosai.
Na'am.
Malam da hikima, da Allah ya dan tambaya ne haka.
Na'am.
Sai nake cewa akwai wanda idan ya zama cewa ka zo kana nuna mishi kamar yadda manzon Allah ya ce a isar da wasitin shi a bisa kan Imama Ali haka.
Na'am.
Idan ka zo kana gaya ma mutum, sai ka zo kana nuna mishi kana gaya mishi, sai yana toshe kunnen shi baya so ya ji.
Na'am.
To da Allah shi zai zama yana da uzuri kenan a gurin Allah ko bayi da shi? Tunda ka so kana ƙoƙarin ka gaya mishi, amma shi sai na nuna cewa baya so ya ji, na riƙe kunnen shi kar ya ji saƙon.
Na'am.
Shine tambaya na malam da Kuma muna godiya da wannan jawabi sosai, kuma muna karuwa.
Shukran.
Allah ya saka da alheri. Ibrahim daga Najeriya.
Amin, amin. Na'am, to insha Allah muna godiya sosai. Da wannan ne dai mu kawo ƙarshen wannan shirin, muke cewa kuma a kasance a cikin lafiya, kuma wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.